Na sha faɗi akan shi da kanshi wannan shugaban ƙasar, ko ya gyara ko kuma da yardar Allah subhanahu wataala zai ga canji. Duk abin da aka samu kaso masu ɗimbin yawa sai ya tura can inda ba su zaɓe shi ba. Ai na sha faɗi a suwaye suka zaɓe shi a Lagos da ma sauran ainihin jihohin abin nan. Ba sai da muka yi ta roƙo ba, muka yi ta roƙon malamai su ainihin jawo hankalin mutane a yi haƙuri a jefa mishi ƙuri'a kai. Ya taɓa kiran mu ya ce da ainihin abin nan waɗanda suka yi wannan aikin ya gode.
To yanzu malam, za a ƙare Muslim Muslim?
Muslim Muslim ai tana nan kuma ba za mu bar ta ba.
Za ku ƙara zaɓen shi a Muslim Muslim ɗin?
Shi wa?
Shi Tinubu.
To wannan kuma ko ya gyara ko kuma ya ga abin mamaki. Arewa, musamman ɓangaren musulmai, na faɗi na sake faɗi, an cuce mu akan abubuwa da dama. Tun da kan abubuwa waɗanda suka shafi tsaro, wanda ya kamata a yi musu tuƙin tsaye, a ce ɗan lokaci an gama da wannan al'amari, an siyasantar da wannan al'amari, har yanzu ana cikin wannan matsala.
Kamar malam, wa kuke ganin ya cuce ku ko arewa?
A'a, waɗanda suke wakiltar mu, waɗanda za mu fito da iyalanmu, ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu zaɓe su a matsayin sanatoci ko 'yan majalisu ko ma sauran ainihin abin nan zaɓaɓɓu. Amma da sun tafi sai ya zamana abin da suka sanya a gaba kawai kansu da iyalansu. Da yawa su dawo gida ma inda aka zaɓe su ba ruwansu da wannan. Su jawo abubuwan da za su zama masu amfani ga talakawan da suka zaɓe su, wannan ba shi ne a gabansu ba. Kai su riƙa zuwa ma mafiya yawansu suna ziyartar al'ummarsu, su ɗan riƙa ba su ƙarfin gwiwa akan halin da ake ciki, su sanar da su abin da gwamnati ke ciki, su sanar da su abin da suka kawo don ci gaba da makamantansu. Akwai waɗanda kwata-kwata ma ba ka gani, sai dai ka ji labarinsu, ga su can sun tafi London, ga su can sun tafi America, ga su can sun tafi me suke zuwa, me suke zuwa yi, me suke zuwa. Al'umma nan suna nan cikin bala'i na yunwa, na batun matsalar ruwa, na batun magani da makamantansu.
Amma malam, ana ganin kamar wasu 'yan majalisun da sanatocin wasu suna zuwa su ɗan raba kayayyakin abinci haka da sauransu, kamar da azumin ya wuce. Duk malam ba su ga wannan ba?
Wannan ba magana ba ce. Wannan ba magana ba ce. Muna maganar a inganta tattalin arziki. Ba ka zo ka raba wa mutane shinkafa da abin nan kwana ɗaya biyu ta ƙare shi kenan. Waɗanne hanyoyi ne aka kawo mana wanda da masu hali da talakawan za su riƙa samun ci gaba? Waɗanne hanyoyi ne aka kawo mana wanda marasa lafiya da suke asibitoci da sauransu za su samu relief a ɓangaren da ya shafi ganin likita, ɓangaren magani da makamantansu? Waɗanne hanyoyi ne aka kawo mana wanda ruwan sha zai ainihin abin nan yalwace ƙauyukanmu da biranenmu da makamantan ire-irensu?
Wani zai mamaki ya ji malam na wannan maganar, ganin in aka lura a zaɓen 2023 malamai yawanci kun sha maganar Muslim Muslim, ai Muslim Muslim. To gashi kuma yanzu malam an ji kuna canzawa ga wannan jam'iyyar APC.
Muna nan, muna nan, ba kuma za mu canza ba akan Muslim Muslim, kuma mun samu nasara, babban nasara. Babban nasara da muka samu shine duniya gaba ɗaya ta yarda cewa al'ummar musulmi suke da rinjaye, suke da majority a Najeriya, wanda da ake ta ƙarairayi, ana ta rubuce-rubuce a kai Majalisar Ɗinkin Duniya, a yi menene da makamantansu. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suka jagoranci muka je muka yi layi, muka jefa musu ƙuri'a, muka hau kan mumbarori muka ce a jefa musu ƙuri'a, muka ainihin yi ta amfani da social media da makamantansu, gaba ɗaya ka neme su ka rasa. Na faɗi wannan, mun zauna meeting, ba zan faɗi da su waye ba, gagga gagga sun yi magana, na faɗi musu. Na faɗi musu akwai abin da jifanmu ne aka fara yi don a soke mu, wai mu Muslim Muslim.
A wurin taron kenan?
Wanda A wajen, no, a wajen taron na faɗi musu, wanda ya fara jifanmu da wannan magana maƙiyinmu ne, na sha faɗin sunan shi.
Cewa mu Muslim Muslim ba za mu ba, yana ganin yana da babban matsayi wanda ya yi a gwamnatin tarayya da sauransu. Mu kuma muka ce Muslim Muslim za mu. Aka yi Muslim Muslim, Muslim Muslim ta fito da shugaban ƙasa, shugaban ƙasan da tun da aka yi zaɓen aka gama, waɗanda suka yi wannan, ina sake jaddada magana, waɗanda suka yi wannan aikin Muslim Muslim ɗin ba zuwa suka nemi kuɗi a wurinsu ba ko menene, da kansu suka yi ainihin abin da suka yi. Amma tun da aka yi zaɓe, shi shugaban ƙasan da kanshi bai taɓa kiransu ya zauna ya ce ya gode ba.
To ko ya gode muku kuwa?
Ina ya gode musu muna yaushe?
To amma duk da haka malam, kuma ba ku yi ma'ana irin da na sani ba, ganin ga abin da kuka yi, ga abin da kuka
Ai ba za mu yi da na sani ba don Muslim Muslim ta samu nasara.
A wata tafiyar ƙasar nake nufi, tunda kila fatan ku ƙasa ta tafi.
Tafiyar ƙasa baka ji muna ta magana ba, har ma ana ta cewa wai don me za mu yi irin wannan magana, mun soki gwamnati kaza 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 kaza. Ba za mu yi shiru ba. Duk wanda bai yi daidai ba a kan kujerar da muka jefa ƙuri'a muka zaɓe shi, za mu fito mu faɗi mashi, ko a gaban shi ne ko kuma a kafafen yaɗa labarai ne, ko ya gyara, kamar yadda na faɗi, na sha faɗi akan shi da kanshi wannan shugaban ƙasar, ko ya gyara ko kuma da yardar Allah subhanahu wataala zai ga canji.
Kamar wani gyara kuke so yi?
Gyaran da zai yi, ya yi adalci a duk abubuwan da zai yi, sannan abubuwa da suke masu amfani ya yi ƙoƙari ya kawo wa al'umma, ba kawai tafiye-tafiye a tafi Faransa, a tafi Majalisar Ɗinkin, a tafi Ingila, a tafi menene kaza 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 da sauransu, ko kuma duk abin da aka samu kaso masu ɗimbin yawa sai ya tura can inda ba su zaɓe shi ba. Ai na sha faɗi, a suwaye suwaye suka zaɓe shi a Lagos da ma sauran ainihin jihohin abin nan. Ba sai da muka yi ta roƙo ba, muka yi ta roƙon malamai su ainihin jawo hankalin mutane a yi haƙuri a jefa mishi ƙuri'a kai. Ya taɓa kiran mu ya ce da ainihin abin nan waɗanda suka yi wannan aikin ya gode?
To yanzu malam, za a ƙare Muslim Muslim?
Muslim Muslim ai tana nan kuma ba za mu bar ta ba.
Za ku ƙara zaɓen shi a Muslim Muslim ɗin?
Shi wa?
Shi Tinubu.
To wannan kuma ko ya gyara ko kuma ya ga abin mamaki.
A kwanan nan, kamar da ka faɗi, rahotanni sun nuna wannan taro da kuka yi da jigajigai a Abuja, haɗa ɓangaren tsaro da sauransu, an ce kamar malam ya fusata, kusan ma yadda aka ɗau malam aka hidda shi saboda yadda ka fusata kan abubuwa ba su tafiya daidai. Ko malam zai ba da ƙarin bayani?
Fusata na fusata, kuma na yi duk bayani, amma ba wanda ya fidda ni. Babu wanda
A kamar irin an taushe ka ne, an ce ka yi ta irin ka yi haƙuri haka saboda abubuwan da
An yi bayanai, a yi ƙoƙarin a gamsar da mu, mu kuma mun yi ƙoƙarin mu bayyana cewa lallai a gyara, shi ne kawai.
To kwanan nan kusan abubuwan da ke ci gaba da ɗaukar ƙura a Najeriya shine na maganar wannan shugaban hukumar zaɓe, wanda ƙungiyoyi da dama na addini sun zo sun nuna rashin gamsuwa cewa a fidda shi. Menene ra'ayin malam?
A ra'ayina, ai kusan ni na fara magana akan ra'ayina, dole ne a fidda shi saboda wato bai ƙaunar Najeriya. Inda yana ƙaunar Najeriya zai yi rubutu, mummunan rubutu, har ya kira cewa Amerika ta zo ta kawo mana hari arewa, abin da jihohin musulmai. Ba shi ba ne wajen shafi nawa, 80 da wani abu. Bai ƙaunar Najeriya ya ce a zo a kawo mana hari, a kawo abin nan, ba mutanen shi a Katsina, ba mutanen shi a Sokoto, ba mutanen shi a Kano, ya ce wai a zo a kawo mana hari. Har an shirya za a zo a wannan abin nan din, mai sunan shi, Trump, za a zo a kawo ainihin hari Najeriya. Bai ƙaunar mu. Kuma tabbas Tinubu da shi da magoya bayan shi, idan ba su cire wannan mutumin ba, to tabbas za su ga abin da ba su so a wajen zaɓe in Allah ya so ya yarda. So da a cire shi a sa wani, ba batun maganar wai shi ba musulmi ba ne ko menene, no, amma bai da adalci, kuma shi yana ƙoƙarin yana gaba da al'ummar musulunci da yankin musulunci. A sa wanda zai tabbatar da adalci da gaskiya da riƙon amana. Kuma Tinubu ya kafa hujja da cewa wai lauyan shi ne, mutumin shi ne, wannan ya gwada cewa kenan akwai abin da yake so ya mishi, shi yasa ya sanya shi a matsayin shugabancin hukumar zaɓe.
To malam, kusan kun daɗe kuna kiraye-kirayen nan, har yanzu babu wata alama. Gashi an ci gaba da abubuwa a Najeriya, wanda ga 'yan adawa sun zo sun ganging up, ma'ana sun haɗu wuri guda, Ita kuma hukumar zaɓe ga abin take. Ba ka ganin ƙilan aka ce haka dai zai kunnan uwar shegu a ci gaba dai da ta haka
Ba yanzu ba gangara ake ba wajen zaɓe ɗin? To mutane shiru za su yi? Zai gani ko ya gyara ko kuma ya ga canji. Yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
To yanzu idan muka koma, malam, ɓangaren ayyukan raya ƙasa, ku ya kuke ji nan arewa?
To Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe.
Ganin ga irin abubuwan da ake, zaka ji an nuna bambanci wani ɓangare, wani ɓangare kuma an nuna bambanci. Ku nan arewa.
Ai, muna ta faɗi, muna ta faɗi. Babu mu waɗanda muke bin su bashi fiye da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da ma waɗanda aka baiwa mukami a ita gwamnatin. Domin ma'anar a kirawo ka a baka mukami, ma'anar kai mun zaɓe ka sanata, ma'anar kai mun zaɓe ka mamba na national abin nan, ku zo ku kare mana haƙƙinmu, ku ƙwato mana haƙƙinmu, ku zo ku ainihin aiwatar da abin da duk ya kamata a cikin talakawa da makamantansu. Wa kake gani a cikinsu?
Kamar masu wakilta arewa kenan?
Yes, su waye kake gani a cikinsu? Muna jin dai labari ga su can a London, muna jin labari ga su can a America, muna jin labari ga su can sun tafi umra, muna jin labari abin nan in ban da kaɗan. Ba da so in faɗi suna, da na faɗi kaɗan ɗin, da na faɗi.
Ba a faɗi, malam, zama misali?
A'a, in sai in lokacin da ya kamata a faɗi yayi, lokacin yana nan zuwa.
To
Wannan abin da ya kamata ku jaddada wa wakilai da aka zaɓa, ba an zaɓe su ne don su je su gina gidaje a Abuja, su tafi yawo London, Amerika da sauransu ba, don su wakilci Katsina State ko Kano State, su jawo musu alkhairai tun daga abin da ya shafi mu shi muke alfahari da shi, batun noma da ainihin batun maganar ruwan sha, sai maganar ilimi, maganar ainihin abin tattalin arziki da sauransu. Don girman zatin Allah, kai a matsayinka na ɗan jarida, dawa da waye da waye kaga sun zo a cikin waɗanda aka zaɓa sun yi wani aiki na ku zo mu gani wanda ya shafi batun tattalin arzikinmu, wanda ya shafi batun ruwan shanmu, wanda ya shafi batun kiwon lafiyarmu, wanda duk abubuwan da muka zaɓe su saboda su je su tsaya su yi faɗa su ƙwato mana, su zo su yi mana shi mu gan shi a ƙasa?
To yanzu To amma duk da haka malam, yanzu irin waɗannan ɗin, to tunda kuna zargin duk ba su yi abubuwan da kuka tura su ba, su meye matakin, me wani mataki za ku ɗauka musu ganin ga abin
Sai kaɗan. Ba ni zo in faɗi suna. Mun faɗi a kan mumbari, su ji tsoron Allah, su sauke amana, su dawo su yi wa al'ummarsu abin da ya kamata. Su gyara.
Lokaci bai ƙure ba? Lokaci bai ƙure ba ganin saura shekara ɗaya?
A to, In suka mai da hankali za su tsakani da Allah, ai sun tara kuɗi, sun samu hanyoyi, sannan al'ummar suna nan, akwai mabukata suna cikin yunwa, marasa lafiya ba wanda zai taimaka musu da allurar da za su abin nan ko sauransu.
Zaɓe?
Akwai makarantu sun lalace, babu abin zama da sauransu. Akwai asibitoci ya zama kawai gidan ka je a baka labari, babu magani, babu ainihin na'urori waɗanda suka kamata da sauransu. Su zo su kewaya, mu ji su sun je wannan asibiti, an gaya musu sun je wannan, mu ji sun zo sun yi kaza a nan, sun yi kaza a nan, sun yi kaza a nan. Ai kuɗin gwamnati ne, ba kuɗin aljihunsu ba. Ba mu ji labari sun abin gina gida a America, sun gina a Kaduna, sun gina a ainihin abin a London, sun kaza, sun kaza ba. A'a, mutanen nan da suka jefa musu ƙuri'a suka ce ku je ku wakilce mu, amana ce, kuma wallahi Allah zai tambaye su.
To amma ganin kamar su 'yan majalisu da sanatoci kusan aikin su aikin doka ne, waɗannan abubuwan da kake faɗi, malam, ba ka ganin kamar ita gwamnatin jihar Katsina munan matakin jihar tana yi?
Aikin doka kawai, baka san aikin ɗan majalisu ba. Sanatoci da ainihin abin nan kawai aikin su zauna su yi doka, ba su ke raba tattalin arzikin ba, ba su ke ainihin abin nan sauransu ba. Kuma kowaɗanne suna da abin nan interest nasu wanda ya shafi jihansu, wanda ya shafi al'ummarsu, wanda ya shafi addininsu, wanda ya shafi abin nan. Kawai su je su zauna su yi doka shikenan. A aiwatar da an zartar da a kashe biliyan kaza, tiriliyan kaza, kaza kaza kaza, a je a yi a wasu wuri banda a mu jihohinmu Kano, Katsina da sauransu.
Malam, ya kake To malam, ya kake kallon rayuwa da take tafiya, musamman in muka lura yanzu mai a Najeriya har ya kai kusan wasu ɓangaren za ka ga ana sai da duk lita ₦350.
Shine aikin su. Kaɗan kenan.
Su waɗannan in ba su sauke amana da aka aza musu ba, abin sai ya fi haka. Sannan in sun sanya wa shi wannan tsohon ido.
Wanda tsoho kenan?
Tsohon shi wanda yake shugabancin ƙasa.
To.
Gaba ɗayan matsalolin sai sun fi haka. Su tashi su yi mishi tuƙin tsaye, su ji tsoron Allah, su ajiye buƙatunsu, su yi wa al'ummarsu, su yi gyara. Sai ka ga mun zo muna ainihin kumfan baki muna cewa sai an zaɓe su sun koma. Ina fata ka fahimci yadda
To shi talaka fa, malam, me ya kamata ya talaka? Ganin za ka ga a zo a yi ta jan hankali ana da sauransu, musamman faɗakawar da ake ta yi, sai ka ga an shi taliya da atamfa roba.
Talaka bawan Allah, abin da yake da buƙata shine wayar da kai, kuma in Allah ya so ya yarda masu wayar da kai suna nan sun fara. Talaka abin da yake da buƙata a wayar da kai. Abin da za a kawo musu wannan ɗan yan shinkafa, ɗan menene, su amsa su ci iya abin su. Amma ranar jefa zaɓe tana nan, in sun zo su duba kafin a zo jefa ƙuri'a, kowa ya zo ya fito ya faɗa mana shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Ai haka ake a dimokuraɗiyanci. Mu ne muka yi muku kaza, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, kuma muna son za mu yi kaza in an sake zaɓen mu, muna son za mu yi kaza, to muna jiran su su zo. In ma suna son mu ba su mumbarori na juma'a su yi bayani, za mu ba su.
To ganin malam, kusan duk abubuwan da ke tafiya a siyasa, a ƙila in wannan bai daidai ba, kamar yadda ka faɗa, za a iya canza shi, dole sai da ma'ana wani zaɓi kamar jam'iyya. Kusan in ka lura yanzu an taho su ita jam'iyyar da ake so ƙila wadda za ta zama alternative, ma'ana ta zama wani zaɓi ga al'umma in waccan ta gaza, za ka ga kuma an zo matsaloli sun zo, ita kanta jam'iyyar adawai ana rikita ta, har hukumar zaɓe ma ta cire sunayen waɗanda ya kamata su jagorance ta. Ba ka ganin malam aka ce aka talaka zai rasa makoma?
A duka wannan manoba ce, amma in Allah ya so ya da gyara yana nan a hannun talaka. Za a jefa ƙuri'a, za su ga abin mamaki, domin abin da muke kiran masu kamfen da ainihin batun maganar sunan addini ko sunan kishin ƙasa ko me, wanda ya zo ka faɗa mana me kai, mun zaɓe ka shekara kaza, da me da me kai, a zo a faɗa mana. Shine na ce in ma suna so ko mun barorin masallaci za mu iya ba su.
Wani abu da mutane ke mamaki shine irin yadda kusan a wannan karan malamai suka haɗu suke ta kumfar baki kan halin da ƙasa ke ciki, musamman ɓangaren hukumar zaɓen nan. Me ya ja hankalin malamai ne suka dunkule suna wannan tahiya bai yanzu lokacin?
Abin da ya jawo hankalin malamai, kusan duk waɗanda aka zaɓa abin da suka sanya a gaba kawai kansu, ba al'ummarsu ba. Maluma kuma dole ne in sun ga ɓarna su yi gyara. Wannan ɓarnar da ainihin 'yan siyasa suke ba ƙaramar ɓarna ba ce. A cikinta akwai cin hanci, akwai rashawa, akwai ainihin gululi, cin abinan gululi da sauransu. Waɗannan in suka ainihin abinan mamaye ƙasa, sun kashe ƙasa. Saboda haka dole maluma su fito su yi magana akan waɗannan. An zaɓe ka, kana da albashi, kana da allowance, kana da ko menene, amma sai ka je ka zauna akan abin nan, wani ya zo, wani kamfani ya zo, ko wani menene yana da buƙatan kaza kaza, ko kuma gwamnatin tarayya tana son ta yi wani abu wanda ya saɓa wa ƙa'ida ya menene, a zo a kawo muku abin nan, kowanne ga kaza, ga kaza, ga kaza, shikenan ku zo. Abin da yake daidai wanda zai taimaki al'umma abin nan, ku ajiye shi gefe guda, ku zaɓi interest ɗin wancan saboda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wallahi sai Allah ya tambaye ku.
Ƙarshe, menene saƙon malam ga al'umma?
Saƙona ga al'umma duka, a ainihin jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine zai zama jagora wanda zai kai mu ga samun nasara. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Dukanmu, da talakawan, da waɗanda aka zaɓa, da waɗanda suke ma'aikatan gwamnatin, Allah Maɗaukaki yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya mashi mafita. Kuɗin da kake tunanin ka samu ta hanya maras kyau, in Allah ya rubuta kai za ka samu wannan kuɗin, to sai ya baka ta hanya mai kyau in ka ji tsoron Allah. Haka kuma duk in ma muƙami ne da makamantansu. Talakawa mu ji tsoron Allah, mu ainihin yi abin da ya cancanta, mu zaɓi mutane na ƙwarai don Allah, ba don sun ba mu shinkafa ko sun ba mu kuɗi ko makamantansu ba. Su masu aikin zaɓe su ji tsoron Allah, su tsaya su tabbatar da gaskiya akan abin da al'umma suka fito suka zaɓa, ba don wannan ƙungiya ko wannan jam'iyya ta ba su kuɗi ko kaza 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 ba. Haka kuma su masu ainihin abin na jagoranci ɗin Su ma su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari su tabbatar da abin da aka aza a kansu na jagoranci. Jagorancin nan ba ɗan ƙanƙanin nauyi ba ne. Allah kuma sai ya tambaye ka, zai zo da kai gobe kiyama. An baka amanar jagoranci kaza, da me kai, da me kai, da me, saboda me kai, saboda me kai. Wanda yake sanyawa a tambaye ka ya fi ka sani, amma zai sa abin nan kai za ka fito ka faɗi da bakinka a gaban ainihin abin nan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka kafin wannan ranar ta zo, yi ƙoƙari ka yi tunani abubuwan da ka yi na ɓarna na menene, ka tuba. Innahu kana tawwaba, Allah mai yawan karɓar tuba ne. Ainihin yadda za a yi a gyara kaza da kaza, to ka ɗauki himma tsakaninka da Allah, za ka yi yadda za a gyara. Malama su ji tsoron Allah. Babu ruwanku da wai wannan shine ke mana kaza, wannan shine ke mana kaza. Yana yin daidai, yana yin adalci, yana yin abin da aka abin nan, ba wai yana yi maka ko abin nan ba. Haka kuma sauran ainihin abin nan jami'an tsaro waɗanda suke ba da gudunmawa a wajen yin zaɓe da yin rashin gaskiya da makamantansu, duka wallahi su ji tsoron Allah, Allah zai tambaye su. Kai hatta su da kansu sarakuna su ji tsoron Allah, su fito su faɗakar da al'umma su ga abin da za su yi wanda shine mai kyau, ga wanda ya kamata a zaɓa shine mai adalci, shine mai gaskiya, shine mai riƙon amana da sauransu. Duka in suka yi shiru, Allah Maɗaukaki sai ya tambaye su. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya taimaki 'yan jarida, 'yan social media, su mara wa gaskiya baya, su ba da gudunmawar da duk ya kamata domin a samu nasara, gaskiya ta samu nasara, a samu adalci, a samu shugabanci mai kyau.
DW Hausa, Hausa, Hausa.